Faɗaka da kyau ‘yan uwana musulmi, ku ji abin da Allah ya faɗa akan waɗannan mutanen, kaɗan daga ciki. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Haƙiƙa waɗanda suke cewa Masihu Annabi Isa ɗan Allah ne sun kafarta. Shi kansa Annabi Isa sai da iga musu, ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum, ku bani Isra'ila ku faɗa kaɗai ta Allah, ku Kiristoci kaɗai ta Allah, shine Ubangiji na Ubangijinku. Yace duk wanda in shirka irin wannan, idin ga da Allah da irin wannan, faqad harama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu nar, kuma wallahi mako masa wuta, wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai masu dinganta Allah da ba su taɓa samun mataimaka ba gobe kiyama. A gaba yace laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Haƙiƙa waɗanda suke cewa Allah ɗayan uku ne sun kafurta. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ba wani abun bauta in ba abun bauta Allah ɗaya ba kwal. Allah ce in ba su kiyaye wannan magana ba, sun kiyaye ta, sun tuba, sun daina, wallahi sai azaba mai daɗi ta sun haɗu da ita. Kake ta mutane wannan. Wa qalat nasara wa qalat yahudu Uzair ibn Allah wa qalat nasara al-masih ibn Allah ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. Kiristoci suna cewa, Yahudu suna cewa Uzair dan Allah ne, Kiristoci suna cewa Annabi Isa dan Allah ne. Allah ce duk wannan maganganu ne fatan bakin su na ƙarya, sun kamance ne da waɗanda suka bace su can baya, mushrikai da suke cewa mala'iku dan Allah ne. Allah ce qatalahum Allah, Allah tsine musu albarka, ya tsine musu albarka. Sai an gaya maka cewa ta waɗannan munna ba kyau, dan kawai ka rinka takama ka kai kuna hulɗa da su, ai kana Allah sa hanya abinci ka ta hannunsu, ko kuma su ne maka wani kirki. Wani haka za ka ji, wallahi ni Allah ya sa hanya abinci na ta hannunsu. Da yake kai ba abin da kai ka ɗauka an halatta kana wannan imanin an baka shine dan ka ci abinci kawai. Wani ba shi da imanin bai fi ka cin abinci ma mai daɗi ba. Ba an baka imani ba dan ka ci abinci ba, an baka imani ne dan ka ɗebi lahira da shi. Wannan kalma ta su mummuna da suke faɗa jingina Allah da Allah sai da yace ta kadu samawati ta fa'azna min wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da aulir Rahman walada. Sai da aka wannan kalma da suke faɗa, sai sama ta girgiza ta yi kamar za ta daddare, ƙasa sai ta yi kamar ta yi rugurugu, duwatsun nan gingima gingiman duniya sai sun yi kamar su nike saboda munin wannan kalma an da aulir Rahman walada, dan an yi wa Allah da awa yana da da. Wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada, ai bai kamata Ubangiji Allah mai rahama ya riki ba. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman abda, babu wani a sama da ƙasa kowaye shi sai ya zo Allah ranar alkiyama ina bawan Allah ba ɗa ba. Amma laqad asahu addahum adda, duk masu haka Allah ya kiyaye su, ya lissafe su, bayan ya san su dama, ya halicce su, ya kididdige su na musamman. Wa kullum ati yawmal qiyamati farda, kowanne su zai zo Allah gaban sa shi kadai, ya gaya wa Allah cewar ya faɗi dalilin da yasa yace Allah yana da ɗa. Kai ma in baka tuba ba za a kawo ka, me yasa kake ta yasa munna da in har Allah ya baka da imanin za a yi haka. Ku faɗi da kyau ɗan uwana ku ji. Masu halarta irin waɗannan tarurruka da kowane irin kamanta da suke ko da mu'amalar su da kaza da kaza da suke kawowa, ya kai ɗan uwana musulmi, yanzu za ka so a ce ka yi tarayya ka shiga cikin taron da ake zagin Allah a ciki cewa Allah yana da ɗa? Dan Allah a matsayinka na musulmi imani za ka so a ce ka shiga taron da ake nan taron, ka je gurin taron da ake da'awar Allah yana da ɗa, ko Allah ko da Allah da Maryam da Isa ne Allah su uku? Dan Allah za ka zo kana da imani? Me yasa me kare kake halarta gurin taron da ake cewa Allah subhanahu wataala ina da ɗa? Shin ba kai ne ko da wani lokaci kake karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan? Kai kake ga Allah fa cewar kai ne makaɗaici, lam yalid baka haifa ba, wa lam yulad ba haife ka ba, babu wani abu da ya kasance makamanci gare ka. Dama yaudara kake? Ka ji tsoron Allah. Me yasa kake aikata haka dan uwana musulmi? Shin ba kai ne a kowace raka'a ta sallaka kake cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin ba?
Kake cewa Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, tafarki waɗanda kai wa ni'ima. Allah kar ka samu hanyar wanda kai fushi da su da halakakku, wanda kai fushi da su su ne Yahuda, wanda kai halakakku su ne Kiristoci. Kai kace cewa Allah ya kiyaye ka haka. Yanzu ya ka gama sallah, ka gaya mu roƙon Allah haka, kuma ka tafi kana taya su murna ko ka halarci gurin kiran dan kuna mu'amala, dan kawai na taimaka maka, dan kawai Allah ya sa hanyar abincinsa ta hannunka, ta hannunsa. Na tabbata ba wani musulmin da yake da ƙwayar imani a zuciyarsa ko ƙwayar zarra ne da zai yadda wa kansa haka. Allah ta saurara dan uwana, ka ji abin da Allah subhanahu wataala ya ce: wa qad nazzala alaikum fil kitab an idza sami'tu ayati Allah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ya ce an saukar muku a cikin Alkur'ani, an gaya muku cewa in kun je gu kuka ji ana kafircewa ayar Allah, ana cewa Allah ina da ɗa, ko ana zagin Allah, ana izgilanci da manzon Allah ko da Allah, Allah ce kada ku kuskura ku zauna tare da waɗannan mutanen hatta ya khawdu fi hadisin gairi, sai in magana suke ta mutunci ta daidai, wannan babu laifi ku zauna, amma in dai taro ne irin wannan ake, Allah ce ka ku je. Innakum, in kuka ce kuka keka kasa, kuka keka kasa, kuka ki, ku ce sai kun je, idan musulmi to kun zama kamar su. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ce shi kuma yayi alƙawarin sai ya tattara munafikai da kafirai baki ɗaya a cikin wutar jahannama. Me zai gagare shi? Ba shi halitta ku ba ne? Ko bai gaya muku ba ne? Ba Allah dan uwana musulmi, bayan Allah na hakika ba su halarta guraren waɗannan mutanen, guraren da ake irin wannan, bal ba sa taya su murna ko menene. In ya ma in yana da wannan wani sulɗa fawa ne a kanka, ce ne ai ce ne ba zan yi ba domin addini ya hana ni, ya kore ka. Ta wasu sara da na ji wanda bai san wannan mutum ba ina rayuwa, ya kore ka daga in ma aiki ne, in kamfani, in ma gwamnati, in ma menene, in kasuwanci ne, in yanke hulɗa da kai, in dai har sai ka je gurin kiristancinsa ka zama kirista, ko ka yarda Allah ɗaya ne kai ma, ko ka taya shi murna, i kore ka. Wanda bai san wannan mutum ba ina nan ina rayuwa cikin nishaɗi da komai, ballanta ne ko Allah gaya mai daga wannan ba zai sake baka, daga wannan hanya ba zai sake baka wata ba, ko kan abincinka sai ka rasa imani. Duk duniyan nan gaba ɗaya da abin da yake cikinta ba ta kai kalmar, ba ta kai aikin lada ƙwaya ɗaya ba. To bayan Allah na ƙwarai ba su halatta. Allah tabaraka ta'ala ya ce wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Wanda ba su halatta gurin zur, azzur, babban malamin tafsiri Mujahid magabaci ne, manyan malamin tafsiri na duniya tantintin da cikin magabata, da shi da bakan sun fassara ba sa halarta guraren taron kafirai, ba sa halarta, la yashhaduna zura, waɗanda ba sa halarta guraren tarukan kafirai. Domin Allah yana bayanin wasu bayan Allah ne masu kaza, masu kaza, daga ci sai lissafa da waɗanda ba sa zuwa guraren tarukan Kirsimeti ko taron sabuwar shekara. Ba haka ba, Ibn Taymiyyah ya hakaito cewa ijma'in malamai ne akan cewa haramin ne halarta guraren irin waɗannan idoduka na kafirci. Haka kai abu ma da ya kasa haka haka taya su munna ma, domin yawanci ba abun ba zai ba ka taya abu munna sai maka daɗi. Happy Christmas, happy wayiya, ba ka taya abu sai maka daɗi. Kai ta ji a Kirsimeti na wasu sai ka ji musulmi kare suna ta tura gidajen rediyo da abun ana ta turawa. Wallahi a ji tsoron Allah. Domin ba za ka yi duk abin da yanzu duk abin da ka ga ya maka ka taya murna a kansa, daɗi ya maka zuci. Yanzu ya maka daɗi da masu taron cewar Allah aka haifa ko Allah ne ke da ɗa. Ɗan wala su karka ruɗu da fatawoyi da wasu malamai suke bayarwa na halarcin zuwa taya su murna da halarto guraren idin su. Zaka ji wasu malamai suna ce ai ba komai, ai kaza, ai kaza. Wallahi Allah ya gaskiya ya ce inna kathiran min al-ahbar wa ruhbana la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Yawancin malamai da masu ibada suna cin dukiyar mutane ne da barna dan kawai su amfani da wannan su hana mutane addinin Allah, su kange mutane daga addinin Allah na ƙwarai. An gama ko da malamin ne matsalolin mai jin tsoron Allah.
Ai Allah jikan babban wani babban tabi'i Muhammad ibn Sirin yake cewa ilimi da kuke ganin sa shine addini. Yace al inna hadha al ilma dinu fanzuru amma ta'khuduna dinakum. Ilimi shine addini, fatawa ita ce addini. Ku tsaye ku ga wa za ku tambayi fatawa akan addinin ku, sai malam da kasan na Allah ne. Bayan Allah, wannan kuma duk ba ina nuna ma'anar a barranta da su da kar a jibinci lamarinsu, ka a so su a zuci kokot, ba ina nufin a zalunce su ba, ba ina nufin a cuce su ba, ba ina nufin a ci amanar su ba, ba ina nufin su baka abu ka samu duke suka ce ka ci ta arnan banza ba. A'a, wallahi akan haƙƙi Allah ba banza ba ne a gun Allah. Haka ake nufi ba. Ina gaya maka sau dubu, wallahi ba haka ake nufi ba. Ai hadisi kudus Allah ta ya ibadi inni haramta zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama. Ya ku bayina gaba ɗaya ce, da kafirai da mu'mini gaba ɗaya ce, ni na haramta zalunci a kaina, ba zan zalunci bai ji Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ku ko musulunku ko arnanku na sa ku haram ne kowa ya zalunci kowa. Saboda ka ba ana nufin ka zalunce shi ba. Duk yadda kuke da shi ka zalunce shi zaka sha mamaki, zaka ji kunya a ce kuma ranar alkiyama arne zai a gama ka bashi haƙi ta huta, ga ka ga arne ana hisabi, dan Allah ba za ka ji kunya ba. Wallahi baka bashi haƙƙin sa kai wasa, wallahi sai kun haka. Kar ka ci arnan banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Al-mazlum, manzo Allah ce wanda aka zalunta kowa ya shi, komai arnancin sa, komai kiristancin sa, in ka zace shi, Allah ya ce tsakaninsa da addu'ar da zai ce Allah ya saka mu ba ta shamaki, kai tsaye Allah zai karɓi addu'arsa duk arnancinsa. Ai a lokacin ba arnancinsa ko kiristancinsa ko kafircinsa Allah yake kallo ba, zaluncin da aka yi masa kawai zai kalla ya taimake shi. Kuma ma Allah ce la yanhakumullah an alladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ga waɗanda ba su yaƙe ku ba su fitar da ku daga garuruwan ku ba sa muku komai, bai hana ku kuma su kyautata musu ba. Babban kyautata ka kira su ga addini, mu'amala ku ta yi ƙoƙarin, yi ƙoƙari ka kira shi ga addini cikin hikima, gwargwadon yadda ka ga yadda da kai. Ba alherin da za ka wa wannan ke mu'amala da kai mai kyau kamar ka jawo shi ga addini. In ko ba ka samu wannan dama ba, ka kyautata mu'amala da shi, in ma alheri ne ka masa, babu laifi. A musu adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin. Kaga na arna ne amma Allah ya ce a musu adalci. A duk takaitawa, ya kawai kake halarta waɗannan tarurruka, kake taya murna da hatta sabuwar shekara ta hijiriya ta musulunci. Kar ka mance Annabi sallallahu alaihi wasallam an kore shi, kafirin Maka lokacin sun kore shi, haka ta sa aka ce hijira da shi da al'ummar tasu sahabbai a bar Maka a koma Madina. Wannan shine hijirar da ake magana yanzu. In kai an ce hijira Annabi ita ake nufi. To kai da kake ta ko da ita fa haram ne, bid'a ce. Ko da ita hijira Annabi daga Makka zuwa Madina haramun ne kai taron murnata, haramun ne kai bukunkuna na abubuwa ta kama. To ina ga kuma wannan ta Kiristanci, wannan shekara da za ta kama ta Kiristanci. Musulmi mu waye, mu ji tsoron Allah. Duk wani abu da za a yi a ce mu saba mu sai da Allah tabaraka wa ta'ala da shari'a Allah da manzo Allah suka nuna mana komai. Hatta Nabi sallallahu alaihi wasallama yake yana yawaita azumi Alhamis da Lahadi, Asabar da Lahadi. Aka ce saboda mu ce dan ran nan ne Kiristoci suke da Kiristoci da Yahuda suke girmama, Yahudu suna girmama Asabar, Kiristoci suna girmama Lahadi. Sai nake azumi a lokacin dan mu bambanta da su, da ni da ku musulmi bambanta da irin halayensu. Aka ce musulmi cika gemu, shara-sharan gashin baki dan a bambanta da Yahudi da Nasara. Komai sai an ce suna ci da hagu, aka ce mu ci da dama. Komai sai an bambanta mu. Yau kai ina ka samu dalilin da zaka je ka haɗe da su? Me zaka je ka ga Allah in ka mutu haka? Ya kawai ake halarta wannan taro, kana girmama abin da Allah subhanahu wataala bai umarni a girmama shi ba. Da haka ina maka nasiha ka tuba zuwa ga Allah kafin mutuwa ta zai ke maka. Ya kawai nake halarta irin waɗannan tarurruka, kai kamance ce da kafirai halakakku a bukunkunansu da idojinsu, an umarce ka da ka saba musu. Da haka kiyaye fa, ka kiyaye fa kada fitina ta afka maka ko ka haɗu da azaba mai raɗaɗi. Ya kawai nake tarurruka da irin waɗannan sabuwar shekara ko makamancinsu, ka faɗi kuka ji, rayuwa ka fa raguwa take, rayuwa ka baya take.
Ajalinka kusantowa yake, maimakon kai ƙoƙari ka ƙara da rayuwarka akan da'a ga Allah, sai kake nema ka ƙara da ita akan sabawa Allah. Hankalta mana dan uwana musulmi. Ya kai wanda kake wannan taruka irin wannan sabuwar shekara ko Kirsimeti, kake taya murna na happy Christmas, ko daɗin ji babu a bakin musulmi. Kai ba shugaban ƙasa ba na ce tsarin ƙarya ka taya musulmi Kirsimeti, musulmi zuwa sallah, zuwa su ma kirista ka taya tsarin ƙarya. Kai ba wani gwamna ba a jihar da kiristoci suka fiya ko ake da rabi da rabi, kai ba ka a kowa, wai kai kawai wani ma fa kawai wai hanyar cin abincinsa ne. Wani kawai wai bashi yake bashi, ya ce duk kiristocin, ba zan ce garin nan ba, ya ce sun fi duk kiristan nan duk ya fi musulmin garin nan, wai kawai sun ina bashi bashi. Ya kawai da kake halarta taruka irin wannan, shin kana kusa da cewar kafirai kake karawa, kake kana nuna kafirai jibintar lamarinsu da ƙaunarsu ne? Kana nuna muwafaƙa da su da dacewa da su a bukukunansu? Kana nuna musu cewar kana nuna musu wata buwaya da ɗaukaka kake ba su, domin sun san ka ɗaukaka, ka ɗauke su har ka mai da su wasu abu. Dan kwana musulmi, ka mance ne buwaya ga Allah ta ci kaɗai da manzansa da mu'minai. Walillahi izzatu wa rasuli wal mu'mini. Buwaya, ƙarfi, ɗaukaka ga Allah kaɗai take da manzansa sannan da mu'minai. Walakin al munafiqina la ya'lamun. Munafiqai ne kawai ba sa gane haka. Dan wani musulmi, ka kiyaye da'awar da ake nema a kawo a ƙaƙawa duniya kuma tana tasiri, cewar wahadatul adiyan, a kaɗai ta addinai, kowa ya zama addini ɗaya kawai da Allah, wancan shi ya ga dama ya zama musulmi, wannan ma shi ya ga dama ya zama kirista, duk addinin Allah ne. La ilaha illallah. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Ba wani addini ba Allah ba na musulunci ba. Inna dina inda Allah islam, addinin Allah kadai musulunci. Wallahi ko Annabi Isa yau idawo, addinin musulunci zai. So ake a zama haka, saboda haka mashi hankalta, so ake a kaɗaita ba addini, duk karkajin ba wani bambanci. Abinda Yahuda da Kiristoci suke so kenan, saboda magana Allah da ya faɗa a kansu ta tabbata a kanmu. Wa dura ta kafuruna kama kafara kama kafaru fa takununa sawa'a. So suke ku kafurta kamar da suka kafurta, ku zama ku da su a wutar jahannama ɗaya. Amma wallahi ba za ka zama musulmi sai ka kafurta duk wani addini da ba na musulunci ba, sai ka kafurta mai duk wani addini da ba na musulunci ba, sannan naka musulunci zai tsaya. A inda kana ganin su ɗaya ne ko kansu ɗaya ko duk ɗaya ne, kai ne kaga dama ka buna, shi ya ga dama ya bi can, wallahi ba musulmi ba ne kai. Al'ummar musulmi, wajibi baki ɗaya mu haɗu mu bi hanyar shirya ta musulunci, hanyar gaskiya, hanyar Allah, hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai ƙarancin masu bi, komai ƙarancin masu bi a ciki, wajibin mu taru mu nisanci hanyar halaka, hanyar bata, hanyar kiristanci, hanyar arnanci, hanyar yahudanci. Wallahi duk yawan masu binta, kar ka ruɗu da yawan masu bi. Ɗan uwana musulmi, zai maka nasiha ka tsaya tsaye ka bi hanyar gaskiya, hanyar musulunci, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar ka damu da ƙarancin masu binta. Tsaya ka bi Allah da manzon Allah kai tsaye, kar ka damu da ƙarancin masu binta, ko kai kaɗai ne, kar ka damu. Wallahi ka shaidinka da gamin hanyar halaka, hanyar bata, hanyar da ba ta Allah ta annabi ba. Kar ka ruɗu da yawan masu binta, ka su ruɗe ka. Allah ka ɗaukaki addinin musulunci da musulmi. Allah ka ɗaukaki addinin musulunci da musulmi. Allah ka sa mu cikin waɗannan ake ga gaskiya muke bin gaskiya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan Allah, muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka gafarta ƴan uwan musulmi da suka gabata, ka rahamshe su, ka ji kansu. Mu kuma da muke da ragowar rayuwa, Allah ka inganta rayuwar mu. Ya Allah ka ba mu cika da imani. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala, marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiya ta jin daɗin biyayya gare ka. Birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala fadl khalqillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ثم قم الى صلاتكم يرحمكم الله.